Saƙon giwan matan jihar Nasarawa, Hajiya Silifat Abdullahi Sule.
Ilimi yana da amfani mata, mai ilimi ita ce 'yar gata. Mai ilimi shi ya san ya kamata a cikin al'umma, mai ilimi ya bambanta. Karatu 'yancin 'ya mace a inganta, mace mai ilimi ita ce mai cikar gata.
Baba, tafiya ne?
A'a, ba tafiya zan yi ba. Da Allah tambaya nake, Malam Bawa nake nema.
Kai baba, gaskiya tun safen ke kan hanya nawa ban ga Malam Bawa ba.
Ba ga Malam Bawa ba.
Ban ga Malam.
Wato inda ka fito ma baka gan shi ba.
Ban gan shi ba.
Ikon Allah. Malam Bawa to ta ina yake nan?
To sai an jima.
To shikenan, na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yawwa. Jamila.
Na'am baba.
Zo mana. Wato Jamila, magana da nake so in yi da ke, ki buɗe kunne ki saurare ni. Magana ne na fahimta. Shi al'amarin rayuwa, duk abin da mutum yake nema ba lale ne ya same shi ba.
Haka ne baba.
Yawwa. To mutum in dai musulmi ne ana buƙatan ya yarda da ƙaddara mai kyau ko mummuna. Kin san dai ni ba yanda za a yi in saki a wani hali ko in cutar da ke. Abin da zai zama miki mai kyau shine zan duba in zaƙulo shi domin in haɗa ki da shi. Ina fatan kina fahimta na dai. Domin ke mace ne na kirki, mace ne mai hankali, na san wayenki, na san abin da kike so, na san abin da ba kya so. Kuma na san ke mai biyayya ne. To abin da ya sa kenan maganan dai bara in yanke miki shi a nan. Alhaji Tanko ya same ni, mun gama magana da shi, zan aura mishi da ke.
Alhaji Tanko? Wani Alhaji Tanko?
Alhaji Tanko Naira.
Alhaji Tanko mai naira?
To ni ba ina duba miki inda zaki huta ba ne?
To ai baba ka manta da wani abu. Ina maganar da muka yi da kai a baya? Da na ce zan ci gaba da karatu, me ka ce min? Ai cewa ka yi aurar da ni za ka yi. To ina maganar Salmanu da aka yi baiko da shi baba?
Ai amma idan baki manta ba ai na miki magana. Mutum yana yarda da kaddara ko mai kyau ko mummuna. Kakan so abu daga baya Allah ya zo ya canja maka. Ko ba haka ne ba?
Ni baba gaskiya ba zan iya aure wani Alhaji Tanko mai naira ba.
Ke Jamila, ba shawaran ki nake nima ba, ba kuma yardan ki nake nima ba. Umarni nake baki, kuma dole Alhaji Tanko shi zai aure ki, kuma shi zan ba auren ki.
'Yar gata. Mai ilimi shi ya san ya kamata a cikin al'umma, mai ilimi ya bambanta.
Abul Bashar. Nan Fatima. Fatima, baban ya sa ki a makaranta ne? Eh, Abul Bashar. Me yasa baka je makaranta yau ba? An koran koyar da kawo kuɗin makarantar shi, don da bai kawo ba, ba zai zauna makaranta ba. To, ka can baban ka ya sa ka makarantar mu. Makarantar ba bayar da kuɗi ba.
Ilimi yana da amfani mata, mai ilimi ita ce 'yar gata. Mai ilimi shi ya san ya kamata a cikin al'umma, mai ilimi ya bambanta. Karatu 'yancin 'ya mace a inganta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hala.
An kwan lafiya?
Lafiya kalau.
Lafiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya jama'a na?
Lafiya kalau, malam.
Madalla. Tambaya nake yi.
To.
Eh, Malam Bawa nake tambaya. Makwabcinmu Malam Bawa. Malam Bawa dai da ka sani shi nake tambaya.
To, in Malam Bawa maƙocinka ne malam. Ni Malam Bawa ba maƙocina ba ne. Saboda tsakanin gidana da gidan Malam Bawa akwai tazaran sama da gida 20 da. Kaga ko ba maƙocina ba ne.
Musulunci ya ce makwabci hannun damanka gida 40, hannun hagunka gida 40, bayanka 40, gefenka 40, duka wa'annan makwabtanka ne, balle kai da gidanka tsakaninka da gidan Malam Bawa gida 20, ai makwabcinka ne ai.
Ka gama?
Na gama.
Nan dai kaga kofan gidana ne ko?
Haka ne.
Ba masallaci ba ne nan. In wa'azi kake so, ka san dai inda masallaci yake ko?
Haka.
To, ba ma laifinka ba ne, laifina ne da na sa na tsaya na saurare ka na ɓata lokaci ka gani. Hello?
Dakata mana ka ji ni.
Yawa, Malam Shehu.
Tsaya mana ka ji ni.
Kayan sun iso ko?
Na ce ba ka tsaya ka ji. Ikon Allah. Duba halin da ake ciki. Wai yau a ce wai mutum ba ruwan shi da damuwan makwabcinsa. Wannan irin halin ƙasa da ta shiga ciki ina amfaninsa? Yau makwabci baya nan ya ɓata, amma kuma wai makwabci ya ce ba ruwan shi. Allah ya mana jagora.
Alaikum da salamu ni. Alaikum da salamu ni.
Salamu alaikum.
Amin alaika da salamu ni. Thank you very much. Thank you very much. Ai kai dan uwan Malam Bawa ne. Ki baki kuɗi naki ni kawai.
Na Yarba?
Eh, ki baki kuɗi naki kawai. Baki so magana ba. Eh. Kin ba ki gani?
Kai, bari in gaya maka. Kai ka zo ka same ni a gari na, shine zaka zo ka kama mini riga ka. Sake ni.
Excuse me. Ki kolo ido wono ni. Kin ga alama tsoro a ciki.
A garin nawa.
Lokacin da Allah ya create naki, lokacin da Allah ya create naki ni, ya yi ka, ya yi ka.
Ina zuwa ɗan Yarbawa.
To da lokacin da ka zo, Allah ya ce ni ga duniya naki ni, ga duniya naki, ga gari naki ni, ga gari naki ni, ku duka dada ni.
To ni nan gari na ne, kuma nan na garin nan zan sa yara su muka dan karan duka.
A'uzu billahi.
Ka kama min gaban riga haka.
A'uzu billahi.
Ka san waye ni? Alhaji Tanko mai naira.
Okay o.
Me ma kai ya kawo ka nan?
Okay o.
Me ya kawo ka nan?
Eh, Malam Bawa ne, kin karba kudi ka naki ni 4,500. Ehem. Saboda haka baki ba ko dawo muka da si ba. Kin zo ga ka kai dan uwa ne Malam Bawa ki baki.
Wa ya gaya maka ni dan uwan Malam Bawa? To ni Alhaji Tanko mai naira bashi ne na ba Malam Bawa. Na zo gidan shi yanzu in karbe bashi na in koma. Ni naira 1,000 karba a guri na, na zo karbe kuɗi na yanzu ka zo kana kama min gaban riga.
Hai!
To wallahi dan Yarbawa ba din na ji tausayin ka a inda na kalle ka ba, da dan sa yara su muka dan karan duka. Ka kama min gaban riga a gari na? Ba muna goma so bane ba.
Excuse me, wallahi da tallahi kin yi sa ni kai ba dan wasi ni ba. In ba ka ba, ba ki damu da wani ciwo naki ba. Wallahi zaki yi buru ba da kini. Wallahi da tallahi. Wallahi da tallahi.
Dan Yarbawa ke.
Wallahi da tallahi.
Dan Yarbawa kana maganan naira 4,500. Ni naira 1,000 na bashi. Amma ni nawa mai aihuwa ne, idan da zan gaya maka kuɗin nawa ya tashi yanzu mamaki za ka yi.
This is magana banza kuma kudi na shi kina yi si ayuwa. Wani ne wani kudi ne wani kina yi si ayuwa.
Oh, baka san shi ba? To ni Alhaji Tanko mai naira, ni ne mutumin da akan zo guna a karba naira 1,000, idan ta yi wata ɗaya za bani naira 2,000 ba naira 100. Saboda haka ni idan ka karbe kuɗi na ba na sauƙi, ba na sakaci, ba na shiru.
Ya rike na.
Duk mutumin da ya karbe kuɗi na biyan shi na bin shi nake yi sai ya biya, dole ya bani uwayen da 'ya'yan in kai su gidana, domin ni ba a sauƙi na samu nawa kuɗin ba. To na zo nan kana kama min gaban riga. To ɗan Yarbawa, ɗan Yarbawa, ɗan Yarbawa. Na duba Allah ne, na duba yanayin da kake ciki, kawai zan barka wannan. Amma ni ma bashi ne ya kawo ni in zo in karbi a wurin Malam Bawa.
Allah sarki, wallahi ba duk kina tausayi na naki ni ba. Ba duk kina tausayi naki ni ba. Hai.
Ka ji wani rai. Mutum ya zo ya same ka a garinka, amma ina nan ina ɗacin rai ga yanayinka kuma an barka.
Salamu alaikum. Malam, salamu alaikum. Malam, tambaya nake, ina neman yayana ne. Yayana Malam Bawa, ka waye shi? Baka gan shi ba? Baka ma waye shi ba? Wallahi tuntuni bace mun yayi, ina ta neman sa, aka ce mun ya shigo nan unguwan. Shine nace bara in zo in tambaya ko Allah zai sa in ga wanda ya gan shi. Yanzu baka gan shi ba? A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mutumin ina ya shiga ne? Yanzu ni ya zan yi ne? Ina zan ga wannan mutumin?
Malam Bawa! Malam Bawa! Bacci kake? Sel naka na rufe ne ko yana buɗe? Na ce maka sel naka yana buɗe ne ko yana rufe?
Yana rufe.
To, bari na ɗauko ki.
Baba, a yanayin binciken da muka yi a kwanakin baya, ba kai ba ne kake aikata wannan abu. Saboda haka mu a nan wurinmu za ka kasance mai gaskiya, za ka iya kasancewa wanda ba shi da gaskiya. Shi isa muka ga cewa ya dace mu sake tsaurara bincike a cikin wannan lamarin.
To ai ni abin da na faɗa maka shi. Ni
Na tsufa yadda in faɗi wani abu ƙarya ma ba alheri ne gare ni ba. Duk abin da na ce muku gaskiya na faɗa. Sai dai kuma ku ba ku fahimce ni ba.
Shikenan. Sai dai kuma ka san a yanayin yadda mu hukumar mu take, ka san muna da jerin mutanen da suke aikata mummunan aiki wanda wataƙila da za ka ga wani daga ciki aka tunani cewa wannan ne. Ɗan Darazo kenan wannan, wanda yakan yi fashi kan ƙasa da ƙasa. Yau ka ji shi a nan, gobe ka ji shi a wata ƙasa. Sai wannan kuma shi ne Nura, mai kwamushe 'ya'yan mutane, ana ba shi kuɗi don fansa tukunna ya saki 'ya'ya.
Lafiya, na gaji sana'a.
Allah, ni bako ne a nan wajen. Kuma ina neman inda zan sayi waya ne.
Waya?
Waya.
Kai za ka sayi waya?
Zan sayi waya, baba.
Kamar irin wannan?
Eh, karama kamar wannan.
To ai sai ka sayi wannan ai.
A fa da gaske nake, wata sai waya ina son in saya ne. Kai da wanne za ka yi amfani ka sai da mu wannan?
A'a, kaga. Tun dama na fita ne ina neman inda zan sayi waya.
Faduwa ta zo daidai da zama kenan. To nawa za a baka, baba?
Eh to. Ba ni 2,500.
Eh. Ba bara baka 2,000 ko?
To. To shi ke. Yawwa.
Na gode.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa.
Da ilimin ka kauce, ai ma wulakanci. Da ilimin ka kauce, ai ma iskanci. Da ilimin ka kauce.
Kaga da wannan ai Fatima ta ɗauki matakin zuwa makaranta. Amma kuma anya ko na cire layin kuwa? To, me ma zan yi da layin? Bayan wayan mata tafi.
Sai wannan shi ma.
Komo da na biyu ɗin nan.
Wannan?
Eh, wannan.
Ai dama na sani ba kai kake yi ba, amma kana da irin yaran gida da kake tura su kenan suke yin wannan aika-aika ko?
A'a.
To, na nuna wannan na ga ka ce ka in dawo da wani.
Eh, shi wannan
Eh.
shi ne na sayar mishi da waya ta kwanaki.
Waya?
Shi ne. Wato kasancewa ta da ‘yata da jama'ar da suke tsangwame ni da kuma gori, daga kuma na ga ya kamata in kai ta makaranta. To ban da kuɗi. To ɗaya daga cikin hikiman da na yi kenan. Don kuda in samu in sa ta makaranta, in saya mata takardu da aka tambaya. Shi ne na sayar da waya.
To kai baba, ya za a yi ka ɗauki waya ka siyar wa mutum? To shi kuma layin kuma fa da ake amfani da shi?
A lokacin ni ban kula ba ma, har da layin na sayar mishi.
Har da layi?
Sakamakon binciken da muka yi na tracking ɗin wayar, ƙarfe 1 na dare a Tudun Abu. To a wannan lokacin waye yake yin waya?
To ai abinda na so in faɗa muku kenan lokacin da kuka zo kuka tafi da ni, ba ku fahimce ni ba, kuma ba ku yadda na yi magana ba. A lokacin tuntuni ɗin ma na riga na sai da wayan, ba ta hannuna. A dalilin ‘yata na sayar da wayan nan. A dalilin ta je makaranta shine, amma ba wai ni ɗin nan ina fashi ko kuma wani ɗan ta'adda ba. Ba ni da ƙarfin wannan. Ina zan samu hanyar yin wannan?
Shikenan. Nafisa, zo ka mai da shi.
A taimaka a sake ni ko dai ‘yata, domin kun zo kun tafi da ni, ni ban san halin da take ciki ba. Don Allah.
Tambayar mu na wannan makon. Minti 30 ne kacal aka ware domin ansa wannan tambayar.
Wannan saƙo ne daga Hajja Silifat Abdullahi Sule, uwar gidan gwamnan jihar Nasarawa.
Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci. Da iliminka ka wuce munafurci, da iliminka ka wuce jahilci, da iliminka ka wuce iskanci, da iliminka ka wuce izgilanci, da iliminka ka wuce kwartanci, da iliminka ka wuce wulakanci, da iliminka ka wuce ai ma wulakanci, da iliminka ka wuce ai ma iskanci, da iliminka ka wuce ai ma tozarci, da iliminka ka wuce dukan lalaci, da iliminka ka wuce dukkanin kunci, da iliminka ka wuce.